Idan baka bambanta kanka da sauran saurayin da suke neman yarinyanka ba, mace ba ta ringa kallon ka a matsayin wanda za ta yi soyayya da shi ba. Zan yi bayani. Misali, kana kan WhatsApp kana chatting, maza guda 10 suna chatting da ita at the same time, maza guda 10 suna neman ta. To sai guda tara kowa yana mata text, yana tura text da wuri, yana mata text biyar a jere. Kai kuma ƙwaya ɗayan ba ka mata text, sai ka yi minti 5 zuwa 10 kafin ka yi mata text. To sai ta fi damuwa wanda baya chatting ɗinta nan da wuri, sai ta fi damuwa da shi. Idan ka understand the psychology of women, in ka fahimci, in kana da ilimin fahimtar ƴa mace, dalilin a nan shine za ta ringa tunanin cewa me yasa wannan baya tura min text da wuri? Saboda wannan bai da lokaci. Me yasa bai da lokaci? To akwai wani abu a rayuwan shi da yake damuwa da shi fiye da ni. To wannan abun da yake damuwa da shi fiye da ni shine mace za ta damu da shi. Ƙila maybe yana da aikin yi, maybe akwai wani abun da ya sa a gaba. To mace ta fi damuwa da mutumin da ya damu da wani abun da yake yi a rayuwan shi, wanda baya zama da cewa yana da time, yana da lokaci, wanda he is not available, wanda bai da lokaci, to mace ta fi damuwa da shi. Wanda kuma yana da lokaci, yana ba mace lokaci, too much time ɗin shi, zai zama yana tura mata text biyar. You understand? Da farko za ta so abun da yake, amma daga ƙarshe za ta daina irin reply, ba za ta maka ba. In ta maka reply ma, sai ka gama dogon rubutu ta ce maka lol ko okay. Saboda me? Ta gaji da chatting da kai. Ka fahimci? Ita mace da zaran ya zama na cewa wanda bai cika damuwa ya mata reply akan lokaci ba, ko bai cika damuwa da ita ba, sai lokacin da ya zama na cewa yana da isasshen lokacinsa, amma lokacin da bai da time ya fi damuwa akan kasuwancin shi ko wani abun da yake yi, to ita kuma ta fi damuwa da shi. Shi yasa za ka gani kamar cewa kai ka fi bata lokaci,